Dubban matasa ne ke gudanar da zanga-zanga a kusa da harabar Majalisar Dokokin Kenya da ke birnin Nairobi domin nuna adawa da matakin ƙara kuɗin harajin da 'yan ƙasar ke biya. Matasan riƙe da alluna masu ɗauke da saƙonni daban-daban sun ce ba za su bari gwamnatin ƙasar ta yi musu hawan ƙawara ba.
Yanzu ba ma biyan kuɗin haraji, amma muna ƙwatarwa kanmu 'yanci ne saboda makomarmu. Muna son matasa su tashi tsaye domin ƙwatarwa kansu haƙoƙinsu. Mun gaji, mun gaji.
Matasan sun ce ƙara kuɗin harajin zai cutar da tattalin arzikin ƙasar tare da haddasa tsadar rayuwa a daidai lokacin da jama'ar ƙasar ke fama da kansu. Gwamnatin dai ta bullo da tsarin ƙara harajin ne domin tara kuɗin da yawansa ya kai dala biliyan 2 da miliyan 700 da zumar rage gibi a kasafin kuɗinta. Tuni aka girke jami'an 'yan sandan kwantar da tarzoma da ke amfani da ruwan zafi da aka gauraya launinsa wajen tarwatsa dubban matasan da ke zanga-zangar.